أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله وكفى. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد. ‘Yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalu Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci, in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu ka fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi, wadda ta dace da 27 na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 15 na Fabrairu 2026. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka dai kun sani hili ne na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. Kamar yadda kuka ji Kabiru ya kawo a bisa kan ababen da za mu yi fashin baƙi a game da su a wannan sahiya ta Lahadi, su dai ne ababe waɗanda suka shahi siyasar mu ta Afirka, musamman abin da jawabi da shugaban ƙasa namu na Nijar ya yi, Général d'armée Abdourahamane Tiani, a daren jiya, kuma a yau ma ya yi kuma hallo wani tantamnawar da ɗan jaridanmu na Nijar a harshe na Hausa kuma da harshe na Zabarmanci da 'yan jaridunmu guda biyu. Jiya an yi a Faransanci, yau an yi da Zabarmanci, an yi kuma da Hausa, don duka al'umma 'yan ƙasa su san abin da yake faruwa. In mun ƙare kuma zan yi tsokaci a game da abin da ya shahi Najeriya. In dama ta ba da, in ɗan yi tsokaci abin da ya shahi ɗan kaɗan daga cikin abin da yake siyasar duniya, tunda lokacin kullum ƙaramci yake muni, tunda in na ce ma za a taƙaita fashin baƙin, in aka shiga kuma hallo ba a san ba kuma ina za a tsaya. A kullum dai ana yin kusan awa 1 ko awa 1 da rabi. To Allah ya yi mana muwafaƙa, Allah sa mu yi a bisa kan daidai. Don haka Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannunka da ƙoƙari, da kai da Malam Habibu Isaka, da duka sauran 'yan uwa waɗanda suke wallafa wannan fashin baƙi da muke yi don mu zaburar da 'yan uwanmu na Afirka su farka daga barci a game da wannan guguwa ta siyasar duniya da take tahiya, kuma da wani sabon mulkin mallaka da ake so a ma ƙasashenmu na Afirka, muna nan muna barci. Shi ya sa mu cikin wannan fagagi don mu faɗakar da 'yan uwanmu, don mu sabke hakkinmu na al'ummomin nan namu da muke gani in ba su tashi ba suka ankara, ababen da muke hangowa ba ma ganin su ha, in muka tsaya muka wannan za mu yi nadama. To Allah kal ya sa hakan ta faru gare mu, mu 'yan Afirka gaba ɗaya. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, gadan-gadan za a shiga fashin baƙi. Shugaban ƙasanmu na Nijar, mai girma, mai daraja, Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda yake yanzu gwarzon Afirka ne baki gaba ɗaya. Saboda gaskiya na tausaya mishi a yanda a jiya wajen awa 5 ya shahe iya fashin baƙi a game da al'amuran da suke nan ga faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Ya ɗauko tarihi, tarihi wanda da yawa daga cikinmu ba mu taɓa ba ji. Wannan tantamnawa da ya yi a jiya, wata tantamnawa ce wadda take shiga cikin, za ta shiga ma, ta riga ta shiga cikin tarihi na tantamna da wani shugaban ƙasan Afirka, ba wai Nijar ba, na Afirka bai taɓa ba zauwa ya yi. Shugaban ƙasa ya share awa 5 iya tantamnawa da ɗan jarida. Ka in maka ta mahaukaci, a duniya ban taɓa ba ganin wani shugaban ƙasa wanda ya tashi ya yi awa 5 ina kallon siyasar duniya, duk abin da yake faruwa a nan Amerika tsawon wajen shekara 21 da na yi a nan Amerika, ban taɓa gani ba wani shugaba ko a nan Amerika ya zo an yi tantamnawa da shi ta wajen awa 5. Don haka ya kai a jinjina, muna jinjina ma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a game da wannan jajircewa da ya yi a game da ƙasarmu, a game da sai ya ƙwato incin wannan ƙasa. Don haka tun 26 na juillet, bawan Allah nan bai kwanta ba, bai huta ba da ranshi. Shi ne abin da ya bani tausayi. Wallahi abin da ya bani tausayi ya sa ni ƙwalla, yanda nake gani, yanda jajircewar da ya da rashin hutun da yake yi, amman sai a samu har daga cikin 'yan ƙasa wanda a yau wani zai huto ko ma wai iya wajen ƙasar ne ya ce wai hal a cikin wannan tahiya da ake yi, wannan bawan Allah da ya sai da rayuwar shi, da shi da 'yan uwan shi duka na Majalisar Ceton Ƙasa na CNSP suka yi, wani hal ya riƙa zargi har ya samu abin bakin magana, wani ya shaho wani baƙin fenti a cikin wannan tahiya. To sai wanda bai san ciwon kanshi ba. Wanda bai san ciwon kanshi ba kwa, sai dai kawai abin da za ka mishi ka ce Allah shirye shi in mai shiryuwa ne. In ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah shi ya san yanda zai yi da shi. Mu a kullum wanda suka ɓace muna addu'a Allah sa su gane su dawo ga hanya. In kuma ba su dawowa ga hanya, hukunci a hannun Allah yake. Amma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, tun da aka girka Nijar har zuwa yau ba a taɓa ba samun wani shugaban ƙasa da a shekarun wannan da ya guda biyu, kai tun da aka gina Nijar, babu wani shugaban ƙasa da ya yi abin da a yanzu yake yi a cikin tarihi. Wannan interview bayan ya yi ta ta wajen awa 5 bai huta ba. A yau ya yi da Zabarmanci, ya yi da Hausa, saboda kishi da tausayi na 'yan ƙasar shi da 'yan ƙasar Afirka ma, tunda zan dawo bisa kan maganganun da yi. Tunda wannan maganganu ne wanda a yau hilin Afirka Mu Farka ko rabin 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 shi ba zan iya ba. Zan tsantsamo dai abin da zan iya yi, kuma zuwa gaba insha Allahu za mu ci gaba. Tunda shugaban ƙasa in ya fito ya yi magana, to maganganun da yake wani bi da fa sai su ɗauki wata 2, wata 3, in dai fashin baƙin su ne za a yi ba zai ƙare ba. Sai dai kawai a ɗan sharhi. To don haka bayan wannan kuna gani a cikin tarihin Niger, wannan interview dai ita ce, ba wata interview da aka taɓa yi duk shugabannin ƙasar Niger. Ka ɗauko mini tun lokacin Diori har zuwa ga yau, babu wani shugaban ƙasa na Niger da ya taɓa zauwa wani discours ko wani interview wanda ya kai awa 5. Don haka Allah ya saka ma da shugaban ƙasa da alkhairi. Wannan guri da gare shi na alkhairi tattare da ƙasarmu, Allah maɗaukakin sarki ya mishi jagoranci, Allah ya kama mishi, Allah ya haskaka hanyar shi, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya na ciki da na waje. Ku diba wanda wata 2 da suka huce ko wata 3, wannan zagaye da ya yi na ƙasa, wanda sai da ya ci wajen kilomita wajen 4,800 da ‘yanka, 5,000 babu wani abu, ya yi su a cikin mota kuma a ƙafa. Duka sansanin Nijar, ya taso tun daga yamma sai da ya tafi kudu, kudu, kudu na Nijar, ya kai makura, ya dawo daga kudu, ya tafi can gabas, ya kai makura, ya tafi yamma, ya kai makura, don ya san halin da al'umma shi take ciki. Kuma duk inda ya tsaya, ko ɗan ƙauye ne, sai ya bi gurin ƙauyen nan ya tsaya ya gaisa da al'ummar shi, ya ga halin da suke ciki, ya tambaya, menene matsalar ku, menene abin da za mu iya yi da gaggawa za a yi, abin da kuma ba za a iya yin shi ba da gaggawa, to kuma ku rubuta. Na zo da tawaga gata nan a bayana, fannin ilimi gata nan, fannin lahiya gashi nan, fannin kaza gashi nan, ku rubuta. Saboda aikin da aka bashi. Wannan shine jagoranci. Shine ake ce ma jagora wanda muke ta maholki, sai gashi Allah kamu. Mu ma kuma ai ba banza ba Allah ya sa mu cikin wannan gwagwarmayar. Saboda lokacin da 'yan siyasa suke, ba mu taɓa ba samu wani ƙarfin gwiwa ma ko wani karkashi na wani mu zo mu shigo bayan wani ɗan siyasa ko mu zo mu yi wani abu. Na gaya muku, Seyni Kountché muna matasa ya rasu. Mun ga mulkin Seyni Kountché. Mun ga mulki na demokuraɗiyya da ya zo. Mulkin demokuraɗiyya da ya zo, an yi yawo na 'yan siyasa tare da mu duka a lokacin nan. Conférence nationale a gabanmu aka yi ta. Mun san lokacin da aka yi conférence. Mun san duka acteurs kin yawanci na conférence. To amma duka ka ɗauko mini a cure tarihin Nijar. To daman komi aka ce Allah shi ne yake abubuwan shi. To wannan fa dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu a cikin tarihin ƙasarmu. Kowa ya yi iya gwargwadon shi. Duk wannan shugabanni da suka shuɗa namu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka rasu Allah gafarta musu. Wanda suke da rai kuma Allah ya ƙara musu tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsu. Don haka abin da shugaban ƙasa ya yi shine na tarihi wanda lalle tun da aka girka Nijar ba wani shugaban ƙasa da yi. Kilomita 4,800 da ‘yanka, 5,000 kusan ba ɗanka ya yi a ƙafa, a mota. Bawan Allah nan duk inda ya zo kuma iya ƙanƙan da kansa saboda al'umma shi ta gan shi, al'umma suna son shi, iya son su. To shine Allah ya ce duk al'umma wadda take da alkhairi ita ce wadda shugaban ƙasa iya son al'umma shi, al'umma suna son shi. To yau shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, sai dai kawai wanda ake cewa ahalar shaƙawa a Nijar su ne ba sa son shi. Amma duk mai alheri a Nijar iya son shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kuma a jiya wannan discours kin kuma da ya yi ya ƙara tusa ƙaunar 'yan Nijar, ƙaunar shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a zuciyar 'yan Nijar. Da damuwar shi za ka gani a fuskar shi, za ka sani da ya damu da ƙasar shi. Ya damu da ƙasar shi. To don haka muna roƙon Ubangiji Allah ya ja da kwanukan shi, Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, saman shi da ƙasan shi. Allah ya ba shi kariya. To sai mu dawo yanzu a bisa kan wannan shahararren interview wadda ta shiga cikin tarihi na Nijar. Wannan interview ce monumental da ake cewa. Interview ce historique wanda za ta tsaya a bisa kan wani allo na zinariya na Nijar, wanda 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo a ba su labari abin da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya yi. Saboda a kullum abin da ɗan adam ake so, ka yi abin da za ka bar ma bayanka tarihi, wanda in sun zo za a ce babanku ya yi kaza, ko a ce shugaban ƙasa kaza ya yi kaza, da alkhairi kullum za a ambace shi. Kamar a yau ku diba, kullum daga an ce su Baba Tanja sai a ce Allah ya ji ƙan ran shi, kullum za a yi ta zancen shi. Kenan kullum a cikin kabarin shi alheri ne ke isa zuwa gare shi. Amma akwai wanda sun yi jagorancin an mance da su, an ba su matsayi iri-iri a Nijar. Wallahi wani an ma mance kwata-kwata da shi, wane ne shi, saboda bai bar ba trace a cikin abin da ya yi da aka ba shi. Shi yasa a duk a lokacin da aka baka wani abu, to ka yi ƙoƙari ka yi alheri, saboda baka sani ba, rayuwa ba ta da tabbas, baka san lokacin da zaka tafi ba. To shugaban ƙasa jiya wannan interview da ya yi, saboda lokacin da aka kama attack, hari ranar 28, daren 28 safiyar 29 na janvier, 'yan ta'adda sun kai mu hari a aéroport Diori Hamani, shine babban hilin jirgi na Yamai, wanda ba su yi nasara ba. Allah ya daƙilar da wannan muguwar aniya tasu da jajircewar sojojinmu na Nijar, wanda na yi fashin baƙi na musamman a game da shi, da jinjina da muka ma sojojinmu, da jinjina kuma da shugaban ƙasa ya ƙara jaddada ma sojojinmu mu ta sa cikin addu'a. Sojoji ne masu kishin ƙasa, sun tashi sun gwada professionalism, ƙwarewa a bisa kan aikin soji. Wannan 'yan ta'adda daman duk shirye-shiryen da suke, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayani, suna bibiye da su, sun san abin da duka suke tsarawa. Kamar yadda a jiya shugaban ƙasa ya baje su, waɗannan duka waɗanda aka zanan wannan wanda suke da hannu a cikin shi wannan hari da aka kai a aéroport kin birnin Yamai. Don haka wannan shine shugaban ƙasa ya jinjina ma sojojinmu da 'yan ƙasa baki gaba ɗaya da suka fito suka ƙara goyon bayan sojoji a lokacin ma da aka yi harin da daddare. Tunda ni kaina a ran nan ban yi barci ba. Daga Nijar da aka fara, suka fara jin wannan diya, suka fara kirawa, suna kira, "Alhaji Bubakar, ba lafiya gida, muna jin ana halbe-halbe a des armes lourdes, ba mu san ba ce qui se passe à Niamey." Muka ce to mutane ku tashi da addu'a, mata da kuke gida ku tashi ku yi addu'a, 'yan ƙasa waɗanda suke can wajen aéroport Tallage, to fa a huto, a huto. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya ba mu nasara a saman su. 'Yan ta'adda aka musu ramin rago suka faɗa, aka samu aka kashe na kashiya, wanda suka gudu suka gudu. Daga baya kai waɗansu kamun hwara ma aka yi ta musu, aka kankama saura, aka kashe na kashewa. Duka duka opération kin duka bata ɗauki wani minti 20 ba, sai dai wajen biyarsu ne, wajen opération na ratissage da sauransu shine ake gani wanda nasaru suke cewa a an yi wajen ko awa guda da wani mi. A'a, a minti 20 aka gama da su saboda ƙwarewa na sojojinmu. Kuma Allah ya ci gaba da kare sojojinmu, Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu daga irin waɗannan miyagun ɗiya da suke nema su kama hargitsi a cikin ƙasa. To don haka shugaban ƙasa sai ya kawo bayanin wanda mutanen da ya nuna da yatsa cewa wane da wane da wane, mun ji kun yi haushi, to ku shurara ku ji, mu kuma yanzu za mu yi gurnani. To gurnanin tuni mun fara shi a Nijar, tuni an fara gurnani. Ai ba yau ba na ce muku yaƙi ba a fara ba, to yanzu an shiga cikin yaƙin. Saboda wajibi ne Faranshi yadda take nema ta yi déstabiliser kinmu, to mu ma fa Faranshi ta san fa a Afirka take, Afirka ta zo, waɗannan gidaje duka da ta je take iya kawo matsala. Kowa fa iya shi ma ya reni kare na hauka kuma ya tura karen haukan nan inda yake so. Tunda duniyar ta koma jungle ne, in ka tsaya kullum ta za ka yi kawai ƙorafi za ka riƙa yi, kana kuka kana kuka, to wataran kukan ba za ka yi shi ba. To insha Allahu mu ba za ta zo ba gare mu, saboda 'yan CNSP da suka yi juyin mulki rayuwarsu ce suka saida. Shugaban ƙasa rayuwar shi ce ya sadaukar saboda ƙasar mu tana gak ne da tarwatsewa. Shugaban ƙasa zo juyin mulki shine wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Muna gak da faɗa ramin halaka, Yanda ya kai 'yan ta'adda birnin Yamai ya koma kamar gidansu, suna shigowa ma suna business kinsu da daddare, kuma in suna so sai su je su kai hari Mali ko Burkina, kuma su dawo su samu malaba a nan, ko kuma in suka ga dama radda ba a musu wannan su je kuma su kai harin a cikin Nijar. Haka ƙasar ta koma a ƙarƙashin jagorancin Bazoum. Abin da ƙasar ta koma kenan. Tunda a cikin wannan bayani da shugaban ƙasa yi, ya huddo su duka irin waɗanda suke da hannu a cikin wannan hari da aka kai. Yawanci duka aminan Bazoum ne. Kaga Talon aminin Bazoum ne. Alassane Ouattara min babi aula. Wa'annan kuma da Macron. Macron shi da kanshi ya ce ai Bazoum ai mutumin su ne ai. Bayan da za a yi su bar shi. Saboda ya ce ana tare da shi, ana tahiya ɗan demokradiyya ne, kuma hali kawar kazancen abun wani kabilanci, wai a wai dan Bazoum iya cikin kabila, ƙaramar kabila a Niger, shine ake mishi waye, shine ake mishi waye, ai ya kamata dole ne a je a kubuto da Bazoum. Macron wannan yaron ya rena mu ne sosai kwa. Yaro ne saboda ni na girme shi. Dan haka shi wannan annamimi Macron, shugaban ƙasa ya nuna shi, ya ce da Macron, ya ce da Talon, ya ce da Alassane Ouattara, ya ce waɗannan, ya ce mun ji kun yi haushi. To, Talon a jiya shugaban ƙasa ya baje shi da kyau, saboda waɗanda suke zancen bodar Benin, bodar Benin wane ne, a kullum muna musu magana da sharrin da yake can a dunkule. Kuma na ce muku duk abin da kuka ga shugaban ƙasa ya fito ya faɗi, wallahi summa tallahi ya hi ku sanin abin da yake faruwa duka sansanin, ba wai Nijar ba, nan sansanin Afirka nan. Ai a jiya ya nuna mu shi cewa general ne wanda a yau a galas shugaban ƙasa ta hai ƙarfin haka nan ma. To dan dai in ana kaiwa fiye da wani maréchal da wani mi a bisa kan ƙwarewa ta soji dai a kakaf Afirka a yanzu, 'yan Afirkan kansu sun sani. Saboda yau daga shugaban ƙasa hutu ya magana, duk wani kafafe da kuka sani na Afirka wanda suke fashin baki da yaren Turanci, les chaînes panafricanistes, to za ku gani c'est le sujet à la une aujourd'hui. Cette interview monumentale du président de la République yau shine duka waɗannan chaînes kin suka yi ta fashin baki a game da shi. Don haka Patrice Talon, har inda suka je da rencontre kin da ya yi da wani émissaire na shi Macron da aka turo a horon shi, ya zo ranar 27 na wannan wata da muke ciki, wannan watan janvier wanda ya huce da aka yi mu hari. Ya zo ai le 27 ya zo, suka haɗu da shi da Talon. A lokacin nan suka ƙara wannan, suka shirya wannan makircin. Alassane Ouattara kuma shi ma an gwada duka inda suka tahi, otal kin da ya tahi, gurin da suka tahi, 42e ko 43e bima take da wane ne, da duka wa'in guraren da suka tahi, shugaban ƙasa duka ya gwada. Ya ce a tambaye shi ya huto ce ƙarya ce ko kaka, ko ina kake rana kaza a lokaci kaza. To wanda yake da wannan, ni abin ne mamaki ne yake bani, kamar yadda na ce wannan zaɓi ne daga Allah shugaban ƙasa da Allah kamu shi. Kuma awa 5 wannan interview da shugaban ƙasa ya, babu takarda babu komi, kawai akan shi ne ke su da kansu waɗanda suke fashin bakin abin mamaki ke basu. To wannan baiwa ce da hikima Allah ke ba duk wanda yake so a rayuwa. Yu'tal hikimata man yasha, ko ba haka ba? Allah ce iya ba da hikima ga wanda yake so. Allah iya ba da hikima ga wanda yake so. Wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kasiran. Duk wanda Allah kuma ya ba wata hikima, to lalle babban alkhairi ne wanda Allah zai baka hikima ta ka yi magana ce mutane su shurara, ko hikima ta ka riƙe ne a ƙwalluwarka yadda ƙwallo ta shugaban ƙasa take riƙewa détail, har lamba na jirgin da serikin jirgin da kaza duka ya faɗi. Kuma ya ce yanzu jirage wanda horon shi ta kawo na yaƙi da sauransu wajen 13, 13. To me za su yi? Yaƙi suke Benin? Waye ake so a yaƙa? Nijar ce ake so a yaƙa. Wanda duka a lokacin tun 'yan Benin suna ɓoyewa, yanzu dai ya kai sarara, 'yan Benin sun san da cewa akwai sojojin horon shi a can, akwai armada de guerre a can Benin aje, kuma akwai inda ake ba su training su 'yan ta'addal, kamar yadda shugaban ƙasa duka guraren nan ya nuna su a lokaci da dama.
Wanda suke cewa zargi ne ake, zargi ne ake, to yanzu ya huce zancen zargi, an huto an kawo musu preuve. Tunda an kawo musu preuve, yanzu sai su huto su ce ƙarya ce abinda shugaban ƙasa ce, a ba haka bane, sai su kawo. Ba za su iya ba, saboda haka ne sun sani. Yanzu wanda suke ce a kullum kuna kaza amma babu preuve ba, ga preuve an kawo muku, an gwada muku lieu et place, heure inda suka tahi, lieu de rencontre, duka shugaban ƙasa ya kawo. To yanzu muna jiran Alassane Ouattara da Macron da Talon, duk da yake ba huta ba za su yi magana. Ina za su iya magana? Ba yanda za a yi su yi magana. Don haka yanzu sai su fito su yi inkarin abin da aka haɗi. Ai wannan daman shine in ka ce mutum a kayi inculpé kin mutum ko a justice da sauransu, za a ce ka kawo preuve kinka. To an ka preuve, yanzu sai su fito su kare. Kuma ko a bisa kan harkar ka'ida ta musulunci ma kuma haka nan ne. A albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shi bayani iya bisa kan wanda ya ce ya yi da'awa, ya ce kaza, wane wane wane, to sai a ce ina hujjalka, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To a jiya shugaban ƙasa ya kawo burhan, ya yi albayanat, ya ce wane da wane kun gamu da kai da wane da wane a guri kaza. Sai mu jiraye yanzu Talon da Macron da shi da Alassane Ouattara. To alyamina alaman ankara, to kai kuma he ku zo he ku kare, he ku ce eh, abin da ya haka ne ko ba haka ba. Wannan ita ce ka'ida ta shari'ar musulunci, ko ba haka ba? In akwai malaman wanda suka karanta shari'a ta musulunci, kuma wanda suka karanta harka ta boko, ko ba haka ba, wanda suka je suka karanta harkar justice da sauransu, ko ba haka ba ake? In aka ta yi justice, me ake cewa? Ta ake don ka preuve, ka ce wane maka sata, eh, ya maka sata, me yasa kace shi maka sata? A abuna ne, lokacin da na ajiye shi guri kaza, kuma gashi nan ga lambar shi kaza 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 kaza, shi yasa nace nawa ne, ko kuma a lokacin nan na huta, wane ne ya je gurin yayi kaza yayi kaza, shikenan. Shine exhibit, ko ba haka ba? Shine hujja. In a Ingilishi ne a ce exhibit ko, to in a can a ce preuve, ko ba gane ba? To dan kun gane ko? Dan ku voilà, wannan shine a ɓangare na shari'a. Kuma da shari'ar waccan ta mu 'yan adam da muke na profane kin da ta musuluncin duka ta zo kusan ɗaya anan. Shine can na kawo muku ka'ida ta shari'oyin guda biyu. To da haka shugaban ƙasa yanzu shi ya gama aikin shi. Duk wanda suke tsammani ba haka bane, an kawo musu preuve ta fitar hankali a jiya, ta fitar hankali. Talon, lieu et place. Voilà l'émissaire de Macron qui est donc venu avec, donc au Bénin pour rencontrer Talon. Sun gamu da Talon, sun tantamna abin da suka tantamna, kuma duka abubuwan da suka tantamna yawanci duka an san menene tsare-tsaren da suka yi ne don a kawo hari. Kuma harin da ba a wannan lokacin bai kamata su yi, sun so a wani lokaci shi Allah bai ba su ba nasara, abubuwan suka watse. Don haka kuma aka ka bayani shi Talon kin akwai wani wanda yake aminin Bazoum ne, wanda ana ce mai ko Taku Bakwai yake ko menene. To diya yan can dai Niger sun san shi ni. Donc voilà, donc ça fait longtemps, sai dai mu je wata ran aje a yi ziyara, aje a dawo kuma a wannan, amma ni ban san shi ba, ina jin sunan shi ne, je le connais pas personnellement. In na gan shi ba zan ce maka wannan shine Taku Bakwai ba. To wannan Taku Bakwai kin an bashi kuɗi, Talon ya bashi 90 millions dan ya je a ɗan kawo 'yan ta'adda dan kar su kama Benin hari. Sai aka samu akasi, Taku Bakwai ya bada wannan 90 millions kin, aka je aka sayo motoci. Aka ya ba su suka sayi moto. Daga baya suka ce ma Talon ina sauran kuɗi, Talon bai bada kuɗi, suka je suka rafki Benin, suka yi bugo ɗaya, Beninuwa suka rikice. Aka wannan suka yi bugo, suka kashe wajen kusan sojoji kusan 70 da wani abu. A lokacin da waɗansu suka tsere har suka kwashe munition da saura duka saura, waɗansu suka faɗa rijiya, waɗansu suka faɗa ruwa, waɗansu c'était la débandade totale. Don ka wannan abin da ya faru kenan. To kai da kai ka kawo su a cikin territoire kinka, yanzu gashi sun zo suna kashe sojojinka, amma 'yan Benin suna barci, suna barci. Haka Cote d'Ivoire abin da ya faru duka rencontre kin da Alassane Ouattara yayi zuwa hotel, zuwa ina ne, zuwa 43e ko 42e bima ko suka tafi duka aka yi duk abin da aka yi dai. Ai Macron a wancan karan daman wani lokaci da AES Da aka yi créer AES, sai ya ce a yanzu zai janye sojojin shi daga waɗannan ƙasashe kamar, amma dai za a ɗan yi wani wane ne kaza kaza, daga Cote d'Ivoire ma zai ɗauke sojoji, daga wane ne zai, amma ya ce iya magana da Najeriya da waye, ya yi ta shirman shi ne. Amma mu kar muke ganin shi, kar ake ganin Macron. Macron inda yake kwana ma kawai a bisa kan kawai kamar tahin hannun Général d'armée Abdulrahman Tchiani yake. Don haka su ba espionnage suka iya ba, DGSE ko? To mu ma kanmu ai yanda suke da DGSE, mu ma haka muke da ita, ko ba haka ba? A yanzu service de renseignement kinmu na Niger, a kakaf sous-région ba wani service de renseignement efficace kamar namu na Niger. Wannan 'yan Afirka sun sallama. Kuma babu wani shugaban ƙasa a yanzu wanda ya kai shugaban ƙasa renseignement. Kuma hier, il nous a enseigné la géopolitique. Jiya shugaban ƙasa ya koya mumu menene ake ce ma siyasar ƙasa da ƙasa, menene ake ce ma siyasa ta mamaya, kuma yanda Faranshi, cutar da Faranshi ta mumu tun daga indépendance har zuwa wannan lokaci. Don haka, kamar yanda nake cewa a kowane lokaci, yanzu muna cewa refondation. Refondation saboda an ce an yi république, an yi kaza. Ni a ka'ida ta nace a yanzu ne muke fondation na Niger. Saboda a can on était sur un terrain occupé parce qu'on n'était jamais indépendant. Wannan indépendance da suka bamu, c'était une indépendance formelle. Wata indépendance ce da aka bamu wadda ta bisa kan takarda, amma ba wai wani incin kai bane wanda zai ba mu damar mallakar arzikin ƙasar mu ko duk wani abu da gare mu. Saboda duk abin da za mu yi sai da sanin Faranshi, sai da san Faranshi. Kuma aka dabaibaye mu da waɗannan abubuwa da ake cema les 11 accords coloniaux. Les 11 accords coloniaux kin nan, kamar mu dai har yanzu mallakar Faranshi ne, sai dai Faranshi ita batta nan sur place, amma ita muke ma aiki. To don haka sai da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zo, wannan abin da ake ce ma les accords coloniaux, les a déchirés et jetés dans la poubelle. Ya ciccira su, ya jefa su a cikin bola. To ai daga nan ne on a déclaré la guerre à la France. Kamar yanda a jiya ko shekaran jiya, wanda shi ma na ga yanzu ya tada hazo a yanar gizo, bayani da Général Ibro Bashar ya yi. Abinda Général Ibro ya faɗi, ya ce mun shiga yaƙi da Faranshi. Wannan haka ne. Ai Faranshi tun lokacin da aka yi kudeta na 26 juillet mu muka shiga yaƙi da ita ai. Tun 26 juillet muke yaƙi da Faranshi. Sur tous les fronts. Sojawa suna yi, mu wanda muke yanar gizo, muke fashin baƙi muna yi, waɗanda suke malumai ne suna yi, 'yan ƙasa yara suna yi. Yanzu Nijar da yawa akwai yara ƙanƙana, akwai wanda ake ce ma bébé patriote ko da sauransu suna nan. Yara ƙanƙana ma yanzu ko mai treillis suka gani, ni da na tai gida, mai neve yaran suka gani ko police suka gani, ce la Tchiani, ce kuna da gaskiya, duk mai treillis ma yanzu Tchiani ne. To da haka a yaƙi muke tuni. Déjà ƙasar mu a yaƙi take. Ai ba yau ba na ce ma mutane ku shirya, yaƙi ne. Parce que c'est une guerre d'indépendance. On n'a jamais été indépendant. Et je vous ai dit que c'est une guerre existentielle. Yaƙi ne na rai da rai. Ko mu kasance ƙasa mai incin kanta, mai ƙima, ko mu kasance ƙasa wadda za ta bari ta walaƙanta. Wanne za a yi? Wallahi za mu samu incin kanmu in ma za a rasa da yawa daga cikin mu 'yan Nijar. Wannan shine discours kina, ba yau ba. Ni ba yau ba a cikin yaƙi nake ai. A saman doki nake, ba yau ba na yaƙi ai. Don haka wannan message da Général Ibro ya bada haka take. On est entré en guerre avec la France. C'est une évidence. Depuis le 26 juillet, on est en guerre avec la France. Saboda indépendance, nasara bai baka ita. Cette indépendance-là, ça s'obtient pas gratuit. Ça s'arrache avec force. To kuma dole ne a yanzu mun tashi mu 'yan Nijar mun ce a'a, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya nuna hanyar. Su Général Ibro duka sun nuna hanyar. Su Alhaji Bubakar Musa Garba sun nuna muku hanyar.
Saboda ƙalubale a yanzu ne muka fara yin shi. Kuma insha Allahu sai mun ci galaba, kuma ƙasar mu sai ta samu incinta. ‘Yan Nijar, ku gane da wannan, sai an sha wuya ake shan daɗi. Ba wata ƙasa a duniya da ta samu incin kai tana barci. Ba wata ƙasa da ta samu incin kai a duniya wai ba a zub da jini ba, ko kuma aka ce ta rasa ‘'ya'yanta. Ku ɗauki misali na su China. China yunwa da ta kai tana bugunsu. China sun rasa rayukansu. China, Japan ta musu mulkin mallaka. China, Ingila ta musu mulkin mallaka, amma da ƙarfi suka kwaci incin kansu. Da Mao ya zo, révolution ta Mao. Haka India, Ingila ta musu mulkin mallaka, amma da ƙarfi da Gandhi ya zo suka yi révolution. Iran haka, ‘yan les impérialistes sun yi envahir kin Iran. Angleterre da ita da Amurka suka ci gaba da sace petrol kinsu a zamanin Shah Reza Pahlavi. Har sai da lokacin da Mossadegh ya zo ya amshe wannan petrol kin, ya yi nationaliser kin shi. Yanzu les Américains, ils ont orchestré un coup d'état, sai ya aka ma Mossadegh. A lokacin sai da Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya zo aka yi juyin juya hali 1979. Matasa kuma su suka yi wannan révolution kin. Tun daga horon shi Khomeini yake rawaito wasiƙa wasiƙa, iya zaburar da matasa su tashi su nemi incin kansu, su tashi su nemi incin kansu. Har lokacin da ya zo aka tarye shi, babban tarye historique a Iran aka ma Ayatullahi Ruhullahi Khomeini. To tun daga wannan lokaci Iran shekara 47 a cikin révolution suke. Amurka ba su bar su ba har yanzu. Kuke tsammani mu a yanzu shekara 2 da aka fara, kuke tsammani an kare ko an wani iya tsammani a wai iya zancen wai démocratie? Wai zai kawo muku démocratie a Nijar a kusa kusan wannan? Démocratie wa irin ta Turai wanda kuka saba, a je a yi zaɓe, a je a yi élection, a je irin a yi waye élection kin, a yi shi da sata, a kashe da miliyar wanda muna iya mu sa wannan kuɗin nan bisa kan waɗansu fanni wanda za su taimaka ma talakawa. Ƙarshen ta zaɓen a yi shi da sata, kamar irin wanda aka yi na su Bazoum, wanda Bazoum bai ci ba zaɓe, kowa ya sani a Nijar wanda suka ci zaɓe. Su Mama Usman ne da shi da marigayi, Allah ji karanci Hama Amadou. Mama Usman shine ci, aka ƙwace. Bayan Allah Mama Usman ya tahi wai ya kai Cour de la justice na sai dai yawo. Nace haba Mama Usman, shawara nake badawa tun da wuri, nace wannan abin kakka bata ma kanka lokaci. Wallahi sun matallahi ta kare ai. Bazoum shi da kanshi ce za mu ci kuma ba abin da za a yi, saboda a lokacin iya takama da faranshi. Ina faranshi take yau? Ai shine wa tilkal ayyamu nudawilu ha bainan nas. Kuma duk da a lokacin nan Bazoum wa sata ne suka yi na zaɓe, magoya bayan su da hadda wa'ansu malaman su suka fara kawo wa'ansu ayoyi waɗanda eh haka ne, sun yarda da haka nan a wancan lokacin. Qulillahumma malikal mulki tu'tal mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sun yarda da wannan aya zamanin Bazoum, amma a yanzu sai suka ce a ba su yarda ba. Sai suka tai suke haushi a bisa kan yanar gizo, suka tai suke zuwa faranshi su kama ma Macron, su kama ma wane ne, su kama ma 'yan ta'adda a kama hari. Radda aka ce aka kai hari a report, suna Allah Allah kafin a kai harin daga cikin kadangarin waɗannan saura suna faɗi a za a kai ma a report hari kwana ɗaya, jour J moins un, jour J moins deux, har aka wuce, aka same su aka mamake su. Amma suna nan suna ta shirme. Wallahi sai kun kaskanta, sai kun walakanta. Bazoum kuke tsammani zai dawo iko Nijar? Na riga na gaya muku baya ba tun can baya, tun da aka yi kudeta da kwana 3. Na ce muku in kuka ga Bazoum ya dawo iko a Nijar, to wanda ya mutu mata lahira zai dawo. Ku rubuta wannan ku aji. Amma tun da diya wa'ansu ba su san ba a cikin wata duniya suke. Da haka wannan al'amari shine babu wata ƙasa da ta taɓa samun incinta wai tana barci. To a yau 'yan Nijar sun gane wannan saƙon na Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Wannan saƙo da General Ibro ya ba da haka take. Wannan yaƙi da mu da faranshi tun le 26 juillet muke cikin yaƙi wa. Ku gane. Saboda haka a yanzu ne muka samu duka arzikinmu, Ya dawo a mallakinmu na Nijar. Général d'armée Abdourahamane Tiani ya ƙwato shi. Saboda Général d'armée Abdourahamane Tiani da waɗannan duka 'yan CNSP da Salifu Modi da Général Ibro da dukansu waɗannan sojojin namu, dukansu waɗannan ba yaƙinsu ba ne, yaƙinmu ne duka. Kuma dukansu yanzu kawai kowa ya hau tudu saura gangara. Wannan yaƙi da muke yi, ‘ya'yanmu ne da jikokinmu muke ma. Duk ɗan Niger, c'est un soldat de cette révolution. Haka Iran ta yi. Haka ne, ba yau ba ai mu muka ba da fatawal wannan ta cewa mun shiga cikin yaƙi, jihadi ne kuma muke yi. Na ba da fatawal ko ban ba da ba? Yau ni na ce muna yaƙi. Dan haka ai ba wani abu ba ne wanda waɗansu suke cewa a ai bai dace ba, ai Ibro ya fito ya yi magana ya ce an shiga yaƙi da Faranshi, ma iya yaƙi da Faranshi gaba da gaba. Wallahi in ta kama mu yi gaba da gaba da Faranshi, wallahi za mu yi yaƙi gaba da gaba da Faranshi. Ƙasashe nawa suka tafi da bindigoginsu da komai, aka kore su da ƙasashen da ba su da bindiga? Halba ka ruba ma gare su, halba ka ruga ta mahalba suka kore su. Afghanistan duk power Amurka ba hayar ta gudu da kafarta ba, Vietnam da gudu Amurka suka tsere. Bisa kan territoire kinmu ne fa. Niger kin wannan kuma shekaru dubabe, kamar yadda Général d'armée Abdourahamane Tiani ya ba mu cours d'histoire shi ma a jiya, ya ba mu wani kundi ne gaba ɗaya, littafi ne na histoire duka ta Niger a jiya shugaban ƙasa ya yi a kan shi. To wannan ai baiwa ce kawai, wani zaɓi ne Allah ya kawo mu wannan shugaban ƙasa a wannan lokaci na ƙalubale. Wa'annan mutanen haka Allah ya zaɓe su ya kawo su fa, 'yan CNSP kenan, ku gane. Kuma irin 'yan gwagwarmaya masu zafi kamar mu, lokacin da ya dace ne mu huto mu yi magana. Kowa da lokacin shi da Allah ke kawo shi. Saboda akwai waɗanda in ka ga mutum wanda tahiyar ku bata yiwa, ina zaka wannan? Shine Tanje ce, in ka gamu da banza kai ma ka zama banza, amma in kana tare da jarumai kai ma jarumtaka ka ta karu. To wannan haka ne, wannan magana Baba Tanje ce. Dan haka, dan ku gane, dan haka indépendance, incin kai ba a samun shi a tubus. Démocratie, da mu da démocratie irin wannan ta Occident, wai la démocratie occidentale là, c'est fini. Et tout celui qui est en train de rêver, il n'a qu'à se, tout celui qui est en train de rêver, vraiment, il n'a qu'à se ressaisir. Wanda yake ne yake maholki to ya tashi ya zamana da ƙafafun shi. Dan haka 'yan kasuwar da suke gani bari su je su ɓoye kuɗinsu, kar su taimaka ma wannan tahiya har démocratie ta zo su sa cikin campagne. Campagne ya ƙare muku irin wannan wanda kuka saba. Ta ƙare, ina gaya muku. Ƙasar mu muna so mu saita ta ne mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu. Wa'yan suna nan dukiyar duniya ce ta sha musu kai. An saba ba su kwangila ta miliyar miliyar kaza kaza kaza, babu ita. Yanzu ba su ki ba a ce yau wani abu ya samu, wai su sun zo sun dawo, an zo an yi siyasa an busa. Hal yanzu akwai wanda suna nan suna ta shirme, suna jire a kawo musu siyasa. A yaushe za ka muku siyasa a Nijar? Duniyan ma kuna ga yanzu duk gata nan da take rikicewa. To don haka ku shiga cikin taitayinku. To a jiya shugaban ƙasa ya fito duka ya mu bayani dalla dalla mutanen da suke bayan wannan hari da aka kai mu. Kuma wannan hari dama ai mun san horon shi ce. Kuma na uranium da na ce muku, kamar waɗanda suke cewa a an sai da uranium waye, na ce duka shaci huɗu ne. Kuma na yi jan hankali ko daga waɗanda suke matasanmu wanda suke saman ko TikTok ko nimi, wanda a lokacin nan ana gwado waɗansu camion a sun huto daga Agadez za su tafi Niamey, na ce ku daina yin wannan. Yaƙi muke na social media. Abakan adawa gare mu daga ko ina. Ina gane musu bayan Allah, su suna ga kamar abu ne na wani abu ne, a'a, akwai abu na sirri na ƙasarka da ba a huddowa. Kuna ganewa? Wa'in suka ce a ai iya wannan gashi da suna aerodrome ana aka je aka ajiye wani wane ne. Na ce kun ji wani kafa na gwamnati ya zo ya faɗi abin da shugaban ƙasa bai faɗi ba, ni ba zan zo ba muku fashin baki a game da shi. Abinda RTN ba ta zo ba ta faɗi, ba zan zo ba in faɗi. To har aka ɗauki des médias panafricanistes da sauransu duka suka fara cewa a que la France est partie chercher donc l'uranium qui se trouve à l'aéroport de Niamey. To wa gaya muku? Tunda babu wanda ya ce an kai shi can an ajiye. Wannan abu ne wanda ke sirri ne namu, kuma wannan gwamnati ita sirri ne. Akwai ababe da ba a hutuwa a faɗi.
Tunda wannan abun mun san akwai convoitise da dama wanda Faranshi take mumu. To wannan shine kamar jan hankalin da nake na 'yan uwa waɗanda suke 'yan gwagwarmaya daga cikin matasa, waɗanda Allah saka musu da alkhairi, suna ƙoƙari. Tunda wayannan matasan namu wanda suke wani TikTok da wani sun yi wayannan les soi-disant intellectuels là da muke da a Niger. Waɗanda kawai c'est des gens waɗanda ils ne comprennent rien de ce qui se passe au monde même. Nos intellectuels dai namu yawanci na Niger, kawai ka bar su kawai da wani hayaniyar wani rubuce-rubuce a saman Facebook. Za ka ga suna maka wani long récit, ils vont te faire des longs récits de 3 pages, 4 pages, wanda qui va pas impacter nos populations. Par contre, ces analyses-là qu'on est en train de faire en langue, yanzu 'yan Niger da yawa, sakamakon wannan fashin baki da nake, sun san me géopolitique, siyasar ƙasa da ƙasa, ko a ce musu relation internationale, alaƙar ƙasa da ƙasa, diplomatie, sun gane duka, suna ganewa. To wayannan namu da suke zuwa kawai su ta hayaniya, suna rubuce-rubuce na shirme, ba za ka gansu ba sun mutu suna kare ƙasar su lokacin da ake kai ma ƙasar hari. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma da shugaban ƙasa da alkhairi. Allah kuma ya ƙara bashi ƙarfi da ƙoshin lahiya da jajircewa, da duka wannan magabata namu na CNSP, Allah taimake su kakafkinsu, suna iya gwargwadon su, suna ƙoƙari. Wa'annan tuni sun shiga cikin tarihin 'yan CNSP. Don haka mu taya su addu'a, kuma Allah ya haɗa kanku. Kullum jan hankalin da nake, kadda ku saki wani ya shiga tsakaninku. ‘Yan ƙasa kuma mu haɗa kanmu, magabata a haɗa kai, saboda ɗan adam menene, wata ran jalousie take kai shi da envie, saboda kawai kana son wata daudar duniya ko wani matsayi. Matsayin nan in Allah ya ƙaddarto a rayuwarka sai ka zama wani abu, wallahi sai ka zama. Shugaban ƙasa bai taɓa ba sa a ran shi zai zo wannan matsayi, Allah ya kawo shi, haka take. Wayannan shugabanni duka ya zama ya yi aiki da su, kuma Allah ya kawo shi don ya yi aiki ƙarƙashin su, don ya gane ababe wanda zai taimaka ma ƙasar shi zuwa gaba. Amma shi ma bai sani ba, haka Allah ya so abin, haka Allah ya tsara. Qaddara Allahu ma sha'a fa'al, abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Don haka gaugawa ba ita ke kawo arziki ba, ko ita ke kawo ɗaukaka a duniya. Ɗaukakan nan tun da Allah ya aihe ka, tun da Allah kai ya kaka duniya, da ma'aihe ka ta aihe ka, Allah ya halicce ka, ya rubuta abin da zaka samu a duniya, rabanka na duniya, bakka mutuwa sai ka same shi. Wannan shi nake so 'yan Nijar ku sa a zuciyarku. Duka abin da ya ta kawo hatsaniya ko a cikin baƙaƙen mutane, jalousie da baƙin ciki da hasada. Yau a Nijar waɗanda suke nema a ka hargitsi a cikin ƙasar mu menene? Hasada ce da baƙin ciki. Kana baƙin ciki yau wane ya kai matsayi kaza ko wane ya samu kaza, a'a, kawai gara a kawar da shi kai ka zo, dan mi ba kai ba. To wannan guba ce ta zuciya. 'Yan Nijar mu yaƙi wannan baƙin cikin wannan da hasada, mu yaƙe ta, mu yaƙe shi. Duk abin da Allah ce rabanka ne a duniya, insha Allahu bakka barin duniyar nan sai ka cika rabanka. Rabanka da Allah ya rubuta maka shi tun da aka aihe ka, ka zo da rabanka, kuma haka duniyar wannan ba za ka barta ba sai ka cika wannan duk rabon wannan naka, sai ka same shi. In Allah ya ce da ya halicce ka sai ka zama shugaban ƙasa gobe, sai ka zama. In Allah da ya halicce ka ya ce ba za ka zama ba, duk dabarar da za ka yi ba za ka zama ba. In Allah da ya halicce ka ya ce arziki ba za ka yi shi ba, duk hanyar da za ka bi ka yi arzikin wallahi ba za ka yi ba. Talaucin he ka zama talakan da he ka mutu a talaucin. Dan haka mu mai da al'amarin mu ga Allah. Hassada da baƙin ciki mu hudda ta daga zukatanmu. Kullum mu riƙa fatan alkhairi ga ƙasar mu, mu bar fatan sharri ga ƙasar mu. Wannan shugaban ƙasa, tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙasar mu ta Nijar, ba mu taɓa ba samun wanda ya sadaukar da rayuwar shi ba a tarihin Nijar kamar shi, ya yaƙi nasaru kamar shi. Saboda na gaya muku, duka waɗannan magabata namu su yi ƙoƙari, saboda mi su a lokacinsu, saboda lokacin ba ɗaya ba ne, kuma ƙalubalen ba ɗaya ba ne. Duka na gaya muku, su Diori, su Kountché, su Baré, su waye, duk wallahi kowa iya gwargwadon shi. Amma kamar yanzu na ce, shi ƙalubalen da yake fuskanta shine shi ya yi défier kinsu ne. Duk wani abu da horon shi na mulkin mallaka ya ciccira shi, kuma ya ce voilà, Arzikinmu mun ƙwace shi, kuma duk wanda a tarihi suka ce za su yi wannan, to su nasaru ba bari ba za su yi. Kuma shugaban ƙasa ya san da wannan, su 'yan CNSP sun san da wannan. Kenan dan mu gane da irin riskin da suka ɗauka kwa, irin kasadar tarai da suka ɗauka, mu gane. Amma duk shugabanninmu, wallahi na gaya muku, kowanne ya yi iya gwargwadon shi. Wallahi Diori ya yi iya gwargwadon shi, Kountché ya yi iya nashi, Baré ya yi iya nashi, Ali Saibou ma ya yi iya nashi. Ali Saibou inda bai so ba, conférence ba za a yi ta ba, Nijar tana iya tarwatsewa. In ya ce baya ba da soji ne, ya za ku yi da shi? Shi yasa nace kullum sai amince da Ali Saibou, bawan Allah. C'est un homme de la paix, Ali Saibou. Je me souviens lokacin da aka yi wannan abubuwa na étudiant na février kinan da aka yi campus. Aka zo ba daga gare shi ba ne, a lokacin nan duka an shigo harka na wani multi, ana so a ka démocratie da wani mai en Afrique, étudiants suka yi profiter, kuma ko ina en Afrique c'était comme ça, ya kasance kawai abubuwa ne ruwan dare gama duniya ne. Aka yi ta ma Ali Saibou zanga-zanga, aka yi ta abubuwa iri-iri. Ali Saibou ya ce kai bai kai wani abu ba, conférence a zo a yi ta. Ya sabka ya ba da. To inda ya ga dama a lokacin ƙasashe nawa na Afirka suka kiya, suka ƙi zawa a zo a yi conférence kin ko a zo a ka démocratie, kuma suna nan har yanzu. To Ali Saibou ya sabka ya ba da. Babu irin jarida jarida, irin abubuwa na cin mutumci da waye wanda ba amma ba ba Allah wannan Ali Saibou. Allah ya ji karan shi, Allah gafarta mishi. Duka da wayan mu duk mun san abin da ya faru. Tunda wa'ansu maganganu in muna fashin baki ma kawai huce sa ake yi ba a wannan, saboda wannan lokaci ne ya huce. A wannan wata al'umma ce wadda ta huce. Ita ce tilkal ummatu qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Dan haka wannan wata al'umma ce wadda ta shuɗa, wata gwamnati ce wadda ta shuɗa, gare ta abin da ta aikata na alkhairi Allah saka mata da shi. Kuma zuwa gare ku abin da za ku aikata a yanzu da Allah ya kawo ku a yanzu. Kowa gobe kiyama Allah zai ba shi kasan shi na alheri da yi. Alherin ya sa mu cikin wannan gwagwarmaya. Mu waye ma 'yan Nijar kai, mu gwada ma 'yan ƙasar mu halin da ƙasar mu take ciki, mu tashi mu nema ma ƙasar mu inci saboda mu inganta rayuwa ta al'ummar mu. Wannan shine babban jihadin da ya sa mu cikin wannan tahiya. Matsayi ko wani abu ba shi bai samu, neman wani suna ba shi bai samu, Allah ya sani. Amma wajibi ne mu sabke wannan abin da yake c'est une obligation morale et c'est un devoir civique. Abin da ya sa ni wannan gwagwarmaya, wa'annan ababe su suka sa ni gwagwarmaya, saboda na ɗauki darasi da dama a game da abubuwan da suka faru in suka ƙasashe. To ƙasata a lokacin da aka yi wannan abin, na ga ya zama wajibi a gare ni in tashi in shiga wannan abu. Kuma alhamdulillah ya yi tasiri, saboda a Niger sai dai wanda bai abin yanar gizo wanda zai ce bai san wannan murya ba. Loko loko, ƙauye da birni, sai dai wanda baya bibiye réseaux sociaux ya san waye Alhaji Bubakar. Ko ba haka ba? Taw, Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan ajiya Général d'armée Abdourahamane Tiani ya baje Alassane Ouattara, ya baje Talon, ya baje Macron, kuma hujjoji ya kawo, muna ji da su su kawo hujjarsu. Ba za su taɓa ba magana har Mahadi ya bayyana. Zaka bayan da za a yi magana. Kuma ya gaya ma Cote d'Ivoire, ku gane ku 'yan Cote d'Ivoire, Général d'armée Abdourahamane Tiani ya tahi Cote d'Ivoire a bisa kan haraka ta ONU, Majalisar Ɗinkin Duniya, don aje a kawo tsaro a ƙasar ku ta Cote d'Ivoire. Ya kare Ouattara, sojojinmu na Nijar sun kare Ouattara, ya gaya musu Cote d'Ivoire birni da loko ba inda bai sani ba. Ya yi tahi tahe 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 a cikin Cote d'Ivoire neman kare Ouattara, amma a yau Ouattara yake nema ya ka hargitsi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Da haɗin kanshi da 'yan ta'addar da za su haɗa kai da su da Macron don a turo a kama Nijar yaƙi. Don haka Talon babu irin abin da bai yi ba da shi da wannan su tabbakwaikin da sauransu. A garin Yamai a lokacin wancan mulkin shugaban ƙasa ya nuna wanda a cikin garin Yamai suke zuwa su yi rankwantarkin su yi abubuwansu. To wannan rahama ce Allah ya kamu shugaban ƙasa, duk wannan makircin da 'yan siyasa suka ƙulla ya san da shi.
Il était dans les rouages de l'État. Il connaît tout. Et c'est pas pour rien. C'est pas un fait de hasard. Ba banza ba ne. Duk wanda suka ɗauko a lokacin nan ma su ce a shugaban ƙasa ya zo, Allah ne duka destin kin shi ne yake bi. Kowa ɗan adam da ka gani destin kin shi yake bi. Kuma wannan ya sa duk wani makirci da aka yi a waɗannan 'yan shekaru, shugaban ƙasa ya san da su. To a yau Allah ya kawo shi, don wannan yake nema ya kwatanta muku ya hi ku sanin abin da yake faruwa a Nijar. 'Yan Najeriya ya koma zuwa gare su da aka tambaye shi. Ya ce Najeriya mun gaya musu ga matsalarsu, ga abubuwan da suke faruwa, amma a yanzu wa gari ya waya, yanzu Najeriya da aka kawo sojojin Amurka, yanzu bayan shi lokacin da shugaban ƙasa ce a da Lakurawa da 'yan ISWAP ana ce ana so a ba su sansani a nan Sokoto da wani mi. Amurka ina suka buga? Ba ca suka yi ba Sokoto suke can. Kenan kun gani ya aka yi Amurka suka je suka ce akwai 'yan ta'adda a Sokoto, suka je suka bugi wajen Zamfara da Sokoto. A lokacin da shugaban ƙasa ya magana, har da wani malami na ga ya fito ya hau mumbari. A shugaban ƙasar Nijar zargi yake yi, waye waye kaza kaza. Tun da yawanci duk malaman nan da yawa 'yan ƙungiyoyin nan Tinubu ya ba su kuɗaɗe. Yanzu 'yan siyasa da yawa Tinubu ya saye su. Yanzu Najeriya, na gaya muku, is no more a sovereign country. Et le Nigeria n'est plus un pays souverain parce que les décisions sont prises ici, donc aux États-Unis. A nan Amurka ake ɗaukan decision yanzu. To appoint somebody in Nigeria, the decision is taken here in America. A nan ake ɗauka decision Amurka yanzu yana ko wani waye. Yanzu ba ga wannan ba, Kwankwaso, Amurka sun sa wai takunkumi ga Kwankwaso. Kwankwaso tsohon gwamna na Kano. Wanda yaron shi da ya kawo, wanda ake ce ma Abba Gida Gida ko Abba, wannan gwamnan Kano. Yanzu wannan gwamnan Kano yanzu ba ya koma ba kotun Tinubu. Yanzu Tinubu da Amurkawa da 'yan horon shi duka sun ce komi ya maido saman kankin shi don ya ci election kin 2027, Amurka da horon shi ci gaba da sace Najeriya, man fetur kinku da gas kinku. 'Yan Najeriya, ba yau ba na yi ta fashin baki har na gaji na shafa ma kai na lahiya. Tunda 'yan Najeriya bayan Allah talakawa su ba yanda za su yi, ba su da wani power. Najeriya kuma abin da na san Najeriya mutane ne diya da suke da biyayya ga malamansu, ga waye, ga 'yan siyasa, ga waye, shikenan. Amma ƙasar ku yanzu ba ku da ƙasa. Yanzu akwai malamai da dama na Najeriya da nake gaya muku suna nan a nan sai na ta Amurka, ana cewa za a sa su a cikin layi na 'yan ta'adda. Ina gaya muku, amma ku tsaya nan ku gani. Za a sa waɗansu malamanku list kin 'yan ta'adda. Sakkwato abin da yake plan kin na Amurka, za su je musulmi a kai muku yaƙe-yaƙe iri-iri saboda a raba ƙasar ku yanda aka so a yi Biyafara. Yanzu Biyafara ce ake na ake gaban idonku. Wannan baiwar Allah el gwagwarmaya ta Najeriya, Naja'atu, kamar ta haukace tana kwatanta muku, ta san siyasar duniya. Na yarda da fashin bakinta. Wannan Naja'atu jajirtaccen lattijuwar mace ce, ta gaya muku abin da ke faruwa. To amma ina ɗan uwana na Najeriya, abin tausayi ne kawai, sai dai a yi fatiya a shafa. Malumai diya sun zama corrupted, 'yan siyasa corrupted. To ya za ka yi da Najeriya? Amma mu Niger, insha Allahu, bododin wannan namu za mu tsare su. Kamar yadda a lokacin da wanga yaushe ne ina magana ma na cewa wanga tsohon wannan kinku na tsohon hafsan sojoji na Najeriya, wanda yanzu shine aka ma Minister of Defense na Najeriya, General Christopher. Christopher ke cewa wai za su sa katanga su raba Niger da Najeriya. Na ce SK shi ya san Niger da Najeriya. Ha? Ha? So Christopher, you don't know Niger and Nigeria. You can go to see the border between Kano, between Daura and Magaria, or between Daura and Matamai. And you will come and tell me how you can build that wall. Ya ce za a je a yi katanga wai a raba Niger da Najeriya. To akwai gurare ka iya raba su, ina za ka iya raba Niger da Najeriya? A jiya shugaban ƙasa ka tarihi na nuna Nigeria, asalin Nigeria inda ta fito Niger ne ko asali ko Niger ce ko uwa fa. Ku gane, ƴan uwana na Najeriya. Gida guda ne na ga muku Niger, amma ita ce uwa. Kanem Borno wannan shine kabin kamar zancen wani Daura ko kai sansanin Hausa, Hausa bakwai, Banza bakwai, Rano, Zaria, Kano, wane ne duka. In ka ɗauka mini da boda ko ta Damagaran har ka zo Fage Damagaranci. Fage ba a Kano ba ne.
Har unguwar Fage a lokacin nan ka ɗauka duka wannan ana ce mata Damagaram. Fage ta Najeriya. Ina gaya muku. Kuma a tarihi da shugaban ƙasa a jiyan da ya kawo, akwai wani lokaci da na muku wani fashin baki na tarihi da na kawo na Zabarmawa. A yanzu hakan ga Zabarmawa asalinsu da suke wannan, wa'in suna tsammani daga wani, a'a, Kabi ne, Birnin Kebbi nan ne Sangoyawa, Birnin Kebbi ne, kuma har a yanzu akwai su. Su ne ake ce ma masu yin su, su ne Sarko. Su in an ce su waɗanda suke abin ne pêche, les pêcheurs. To su ne pêche kin nan da suke har suka tai duk inda akwai fleuve da sauransu, har suka tafi Mali suna conquête, suna cin yaƙi da wannan, har aka tafi Askiya Muhammad, aka zo aka yi, akwai wani empire da ake ce ma Almoravid, 'yan Morocco ne suka yi yaƙi da su da Zabarmawa. A karo na farko Zabarmawa suka ci yaƙin, aka zo aka sake yin wani yaƙi, suka je suka tattaro sauran Laraba 'yan uwansu, a lokacin nan suka zo suka yi defeating kin Zabarmawa. To a lokacin nan ku diba tun daga Birnin Kabi suka kama suka yi wajen can wajen dosan nan Gaya da sauransu, can gawa da sauransu duka. Wani lokaci in kuna tune a cikin wani fashin baki ko ahalar Riyadus Salihin ne na muku, har wani dan uwana Bazabar mai ce to ni ai ban taɓa ba sani ai Birnin Kebbi nan sushkin Zabarmawa ce, Birnin Kebbi kuma Sakkwata ne, nan Sakkwata Birnin Kebbi duka guri guda ne. To don haka al'umma guda ce, Niger da Najeriya al'umma guda ce. Kuma duk wannan abubuwa da ka gani akwai alaka tsakanin mutanenmu. To waɗanda suke Ibo ne da sauransu, in ka ɗauka kamar yadda shugaban ƙasa ce, in ka ɗauka can wajen Tawan nan da sauransu, duka su ne daga nan hal Ibon suka tayi da Yarabawan, duka suka tashi suka tayi can migration da sauransu. Ya ka history wanda wannan interview kin na gaya muku is a historical interview wanda shugaban ƙasa ya yi deliver yesterday, a jiya. Don haka Allah saka ma da shugaban ƙasa da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara jan rayuwar shi, ya tsawaita rayuwar shi, ya ba shi kariya, ya ba Niger da Najeriya kariya. Shugaban ƙasa ya yi magana, ya ce 'yan Najeriya na ji hankalinsu, ya zan yi, na yi iya gwalgwado na saboda ƙauna da so, saboda shugaban ƙasa ya san tarihin, ya san ƙasa guda ce. Amma yanzu 'yan Najeriya diya tarihin wa'in sun mance shi, babu ruwansu, an sa siyasa da kuɗi a gaba. Sardauna ko lokacin da aka so a mishi juyin mulki, Akintola ta mu tahi Nijar, ya ce ka bari har gobe, kafin da sahe aka zo aka mishi juyin mulki. Wannan ya zo ya buɗe mishi wuta, Kaduna Nzeogwu ya shigo a lokacin ya buɗe ma Sardauna wuta, Allah ji karan shi. Ya fara kashe matarsa, ita ce Hafsatu, gwaggon ɗaki, wadda ake ce ma Manga. 'Yan Najeriya nake magana da ku yanzu, na bar a harkar Nijar, yanzu na zo Najeriya. Ko ba haka ba ne abin da nake faɗi? A nan inda aka kashe Sardauna, a nan aka mai da gurin wani museum, aka mai da shi gidan Hausa a Kaduna. Na san gurin da kyau. To don haka Nijar da Najeriya ƙasa guda ce. Ƙasan nan kuma ina ne tsiranta? Nijar ne. Ɗan Fodiyo daga nan Maraɗi, Gobirawa da sauransu da Fulani daga nan ne duka. Ɗan Fodiyo ai ɗan Nijar ne, amma a yanzu ba ca ba ke dole Usmanu, dole Sokoto, dole Usmanu. Daga ina Usmanu ɗan Fodiyo ya fito? 'Yan Najeriya nake gaya ma. Wani wanda bai taɓa baji ɗan Najeriya, ka je ka tambaya Usmanu daga ina ke, a ina ka aihe shi? A Maratta aka aihe shi. Maratta ina ne? Nijar ne. Dole Sakkwata kenan ta musulunci ina ne asalinta? Nijar ne. Ta haka Sakkwata da Konni ce, ba wani abu ba. Duka wannan in ka ɗauka a lokacin nan Gobira nan, ka kama tun daga wajen Maraɗi har ka tafi wajen Kwannin nan, duka Gobirawa ne da Hulani, nan ne gurinsu. Taw sai kaka Nijar Najeriya da aka ce ɗaya ɗaya take, Ahmadu Gawo da ya faɗi ko wannan mawaƙi na Filinge, Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Wannan haka take, ba wani abu ba ne, ba wani tatsuniya ba ne, zancen gaske ne. A yanzu haka akwai kakannai na da dama waɗanda na sani, waɗanda sun jima, waɗanda suka tafi Najeriya kuma daga Nijar kin suka tashi suna can. Duk in ka kama mun waɗannan guraren nan, guri guda ne. Maidugurin wannan da ina ne, duka guri guda ne, Difa ne. Ka kama mini Kano ne, wani Katsina ne, duka Maraɗi ne da sauransu. In ka kama duk wannan da ka kama wani, duk guraren nan ƴan uwa ne. To dan mi nake fashin baki in na zo Najeriya ku ga ina zafafawa kamar Nijar, rai na iya ɓacewa? Saboda ƴan uwana ne ƴan Najeriya. Shugaban ƙasa ce Allah na tuba na sahurce, da mu da Najeriya ɗaya ne mana. Ya ce to na ja hankalin shugabannin Najeriya.
Wannan wanda ya zo, Abubakar Rufa'in, wannan lokacin da aka kashi da muka kama 'yan ta'adda a Nijar, ai an tantambaye su duka, sun bada bayanai, suka ce ga su, ga kuɗaɗen da suka bada, har da shi ga kuɗin da ya bada. 'Yan Najeriya ku ce ana tugume tugume, ba sa hutuwa su kare kansu in tugumar su ce ake yi. Ya bada $200 million. Huh? He gave to the terrorists 200 million dollars. Ya ba 'yan ta'addan. Taw, da shi wancan namu na Nijar kin, wanda 'yan ta'addan kuma da suka zo suka kai hari Yamai, aka ce an musu alƙawalin a basu miliyan 300. Aka ba su 200, aka ce in sun kare aiki za a ba su miliyan 100. Yanzu da suka kare aiki bai ba, aka kakkashe saura. To yanzu revendication, suwaye za su zo su yi revendication, suwa za su zo su yi ikirarin su ne suka kai harin? Shi ma anan suka ce in ba a ba su ba cikon kuɗin su, ba za su zo su haɗi ba, su ce su ne. To shugaban ƙasa ga musu wane ne waɗanda suka kai harin, sun ce a su ne ko JNIM jisim wace ce da 'yan ISWAP. ISWAP ina suke? Ba Najeriya ba suke? To mu Nijar wa muka taɓa kai ma hari? Za ka ji wata ran 'yan Benin ko 'yan Nigeria su ce a dan mun yi alaka da Faranshi matsala ne, ai Niger ma tana alaka da Rasha. Rasha ta taɓa kayan ta'adda a Afirka? Ko Rasha ta taɓa colonizing kin wata ƙasa ta Afirka ne? Da aka je Berlin Conferences, aka je Conférence de Berlin, la Russie y était, mais elle n'a pas participé. Rasha tana tare da ita aka je Conférence de Berlin, Berlin Conference. But Russian, they have never participated. Ba su taɓa ba, ba su yi participating a cikin raba Afirka ba. Amma sai ka ji sun ce a 'yan Benin, Talon, Talon, wai akwai 'yan Rasha a ƙasar mu. Ko kuma ya ce Talon ya ce wai ƙasa tana iya ci gaba wai ko da bata da wai tattalin arziki na ƙasa da wani wane ne wane ne. Yanzu wannan rihe na boda, ai 'yan Benin diya suna kuka. Suna kuka saboda 80% na zirga-zirga, kaso 80 cikin 100 na zirga-zirgar port na Benin 'yan Niger ne, sai 'yan Najeriya saura da suke zuwa sayan motoci Kwatano. Yanzu ina port kin yake? Babu, saboda Niger. Kuma ai ba laihin mu bane, laihin Talon ne. Yau Talon ya kori 'yan horon shi, ya kori 'yan ta'addan nan da suke Pendjari, Parc de W Turu, ya gani in ba a buɗe boda ba, ya kori Faransai. To amma yanzu wannan shine duka shugaban ƙasa ya kawo hujjoji da dama. To Najeriya da Niger, zancen a ce maka waccan ƙasa waccan ƙasa, Conférence ta Berlin ba ta iya raba Niger da Najeriya, ƙasa guda ce. Muso kal muso, haka ne al'amarin yake. Don haka da mulkin mallaka ya zo, da aka zo aka yi wannan, sai shi kenan kowa ya aka fara bashi aƙida ta Ingila ko ta Faranshi. Daga nan aka samu saɓani. Matsalar mu na Afirka haɗuwa da Turawa. Babbar matsalar Afirka ce haɗuwa da Turawa. Daga nan shi kenan sai aka raba gida guda. Ingila ta kama rabi, Faranshi ta kama rabi. Da empire ne, dololi muke, babu wani zancen ga Niger ga Najeriya. Zan tashi daga Damagaran in ce a'a zan tafi Adamawa, zan ce zan tafi gashi da suna Bauchi, zan ce zan tafi Kabi, zan ce zan tafi Jos. To wannan shine. To yanzu ana so ne a sake wani sabon mulkin mallaka ma Najeriya tsakanin Amurka da Faranshi. Ku gane abin da ke faruwa in Najeriya, wallahi in ba ku tashi ba. Yanzu dama ai a lokacin da aka zo 'yan mulkin mallaka ma da suka zo bayan da suka iya da 'yan arewa fa. Saboda sarauniyar Ingila ta zo Najeriya 1957, da ta zo ta ce ta kai gaisuwa zuwa ga sarki na musulmi. Ta ce don haka waɗannan, ta gaya ma wanda ta turo governor skin, ta ce ku yi hankali. Mutane ne masu ilimi kuma hallo mayaƙa ne. Dole mu yi collaborer da su. Suka yi collaborer da Hausawa. Ils ont bien collaboré avec les Hausa. Su 'yan Ingila. Da mutumci suka yi sosai. Don haka daga ƙarshe da suka ga abubuwan sun yawa, ya kai har Jos. Jos ita ce ai wadda take arewa maso kudu. To a nan akwai wanda yake akwai Kiristoci, akwai kuma hallo ɗan rinjaye, akwai 'yan musulmi. To daga nan a lokacin nan babu Kirista ma a can, kamar can ne kudu kudu. A lokacin da colonization ta zo, to a lokacin nan da suka gani ana so Jos gaba ɗayanta a maido ta ƙarƙashin duka abubuwa na musulunci da sauransu, sai wannan mission kin nasu Suka je na Chrétien, suka fara Christianize kin su waɗannan, gashi da suna 'yan Jos. Aka fara ba su addini na mashau na Kirista da sauransu. To a lokacin nan ne aka fara kawo Kirista da colonization ta zo. Amma da suka zo da sun isko musulunci, amma babu Christianity lokacin da colonization ta zo. Daga baya sai suka je suka fara ba su wannan abin Kirista da sauransu dan su samu wani équilibre quoi, pour mieux dominer, don su ƙara divide to conquer na Najeriya. To wannan shine. To ku diba ku gani, duk wata tarzoma in ta taso a Nigeria, magabatan Nigeria na wancan lokaci Niger suke zuwa su nemi agaji. Gowon da aka zo Biafra, directement ya taɓo Diori Hamani. Diori shi kaɗai ne ya kiya a cikin waɗannan shugabanni na Afirka a kai ma Najeriya a raba Najeriya. Houphouët ya yarda, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Wancan Omar Bongo ya yarda, Eyadema ya yarda. Makamai daga Cote d'Ivoire ake kasu, kamar yanzu yadda makamai ake ba 'yan ta'adda daga Cote d'Ivoire, daga Benin. Daman Cote d'Ivoire sun kasance tsohuwar munafukar ƙasa ce a cikin shugabanninsu, ba 'yan Cote d'Ivoire ba, ku gane. In na ce Najeriya a yanzu, shugabannin Najeriya 'yan Najeriya 'yan uwana ne, ku kun sani da kanku. Ai ba sai na faɗi muku ba ko? Kowa ya sani, 'yan Najeriya ku kun sani ai. Fashin baki da nake yanzu in ina muku, ko ɗan Najeriya iya muku fashin bakin da nake muku a game da ƙasar ku. In ba irin su Naja'atu ba ko su Menjo Almustafa, su wane ne yanzu wancan duk wancan 'yan siyasar naku, ina ruwan yanzu da abin da za su tuna muku baya me yake faruwa ma? Wani ɗan Najeriya bai taɓa bajin wannan tarihin da nake faɗi. Dan haka Sardauna, kun ga abin da aka mishi. Aka zo a cikin falokin shi aka halbe matar shi Hafsat Manga, aka halbe shi, aka mishi bullet, aka ƙara mishi a in zai goye Kaduna, Ibo ne, Ibo ya kashe shi. Yanzu bayan an kare wannan, direban shi wanda ake ce ma Sani One Minute ya ɗauke shi da gudu, aka je aka kira Abubakar Gumi wanda shine malamin shi. Abubakar Gumi shi ya mishi sallah da saura, aka zo aka yi jana'izar shi. Da an ce za a kashi Sakkwato, aka ce a'a, voila, kawai aka binne shi a nan a gidan inda aka kashe shi. Aka zo aka binne shi, aka mai da gurin museum, aka mai da shi musée, wanda shine ake ce ma Gidan Arewa, wanda yau kamar 'yan arewacin Najeriya duka, in ka ce arewacin Najeriya ka tafi haddo su duka arewacin Najeriya ne. A nan ne kamata a ce a wani musée wanda a kowane lokaci duka Sardauna da ya kin wata university da ake cewa Ahmadu Bello Zaria University, wadda take babbar university ce ko a Afirka. Kuma na yi wannan jami'a ta Ahmadu Bello, na yi shekara guda a nan ne, English as a second language, nan dai ABU Zaria, ko ba haka ba? 'Yan ABU Zaria diya suna bibiya ta, sun sani. Don haka wannan ABU sai da ya kai kusan sati 2 iya kewaye, iya tahiya a kafa, shi Sardauna Ahmadu Bello Raba, dan a gina wannan. Yace saboda 'ya'yan arewa da za su taso, yace arewa, yace ka kama mun daga nan, yace hakka tahi can wajen Doso, duka in sun zo saboda su yi wannan university, saboda 'ya'yan arewa. In an ce dan arewa ba sai Bahaushe kaɗai ba, ka kama mun tun daga dai abin da ya kama daga nan arewacin Najeriya har Doso, duka arewaci, wanda ba sani ba. To don haka jami'a ma ta Ahmadu Bello, gashi da suna Sardauna wannan ABU Zaria, in ka zo nan yawanci in dan Niger ne, scholarship wannan in kana samun shi a banza ma. In ka zo fee wannan kawai inscription za ka yi kamar university kin Niamey. Amma par contre ko da ɗan Kamaru ne ko ɗan Burkina ko ɗan wata ƙasa zo, sai ya biya kuɗi mai tsada. Amma mu 'yan Niger in muka zo kamar 'yan Najeriya muke. Wannan JAMB da zaka je ka saya da wani mi, shi kaɗai kawai zaka saya kawai ka yi inscription kinka da komi, babu wani mi. Za a baka ɗaki, accommodation, wane ne, kaza kaza, sai dai in kana son wani luxe kinka can daban ka je ka nemi kuma har ka saya, amma za a baka komi gratuit. Lokacin da muka yi, ban san ba yanzu in abubuwa sun saki. Kudin inscription da wanda bai huce wani 50 mil naira da zaka ba da, shikenan ya kare. Ka je kuma ka shiga faculty, ka je ka yi karatu. To wannan shine abin da Sardauna ma 'yan arewa har da 'yan Nijar kin. Kuma 'yan Nijar da yawa, wannan jami'a ta Ahmadu Bello tare ni da yawa daga cikinsu. Tare ni da yawa daga cikinsu. Don haka Nijar da Najeriya ƙasa guda ce. Allah ya ji kan Sardauna. Allah ya ji kan Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya ji kan duka magabatanmu. To don haka 'yan Najeriya, shugaban ƙasa ya ja hankalinku a game da abin da ke tunkaro ku. Yanzu wannan zawa Amurkawa da suka zo, yanzu ya kai Najeriya saboda ta saida incinta ga Amurka.
Saboda mi? Saboda Tinubu Amurka tana da file kin shi. Saboda Tinubu ya yi drug dealing a nan America. Na gaya muku DEA suna da case kin shi, CIA suna da case kin shi, FBI suna da case kin shi. Kenan Tinubu bai iya kangare ma Amurka. Horon shi kuma wani bayani da shugaban kasa General Darme Abdulrahman Tiani da jimawa ya ce a tambayi Tinubu, Tinubu ka huto kamar 'yan Najeriya bayani lokacin da ka tai horon shi. Duka shugaban kasa yana da labarinsu. A tahin hannun shi suke. A tahin hannun shi. Ba sun ce su sun iya jasus ba, leƙen asiri da saura. Muna da 'yan leƙen asiri. Yanda Faransa take leƙen asirin Nijar, haka Nijar take leƙen asirinta. Kuma Tinubu bai huto ya bayani ba, Alassane Ouattara bai huto ya bayani ba, Talon bai huto ya bayani ba. Amma sai kaga waɗansu malamai a Najeriya sun huto suna a wannan shugaban ƙasa tuguma yake na Nijar, iya wane ne, iya shugaban mai waye shugaban ƙasa Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya ce yayi kaza. Tinubu shiru yayi, baya muku magana. Tinubu ya san abin da ya taka. Kuma 'yan Najeriya diya ai sun sani da suka zaɓi Tinubu, sun san da iya da drug file a nan ga America, suka zaɓe shi. Hal a mumbari aka hau aka nuna cancanta shi da nagartar shi. Suna nan 'yan siyasar malamai. Eh, akwai daga cikin su wanda guda wanda Naja'atu ta taɓo file kin shi, ai wa'ansu sun ca, wa'ansu malamai sun hayo ta. Ita kuma ta kusa aiko shi ma, tana gaba da shi. Wani malami wanda yake takara yanzu gwamna. Eh, wanda ba zan kama sunan shi ba, kuma na san shi. Mun yi jami'a da shi. Ban da kama sunan shi, kuma diya sun san waye, tunda diya sun san na san shi. To, dan haka Allah ya sa mu dace. To shugaban kasa Allah ya kare shi, Allah maɗaukakin sarki ya kare Niger daga sharrin waɗannan maƙiya namu. Afirka mu farka, Najeriya mu farka, Niger mu farka. Wallahi summa tallahi ƙalubale iya gabanmu, ƙalubale wallahi iya gabanmu, sai mun tashi. Wannan mobilisation générale da aka ce shugaban ƙasa ce, menene mobilisation générale? Kowane ɗan Niger ya gane soji ne shi. Kowane ɗan Niger ya zamana a bisa kan shirin ko ta kwana. In aka ce hayya alal jihad, kowa zai iya shiga ciki. Kuma matasa muna nan muna ta ɗauka aikin soji. Matasa ana ta ɗauka soji ne, garde républicaine ne, police ne, ana nan ana ta ɗauka. Faranshin wannan tunda ta ce sai ta ga ƙarshen mutu, wallahi ba za ta ga ƙarshen. Ba yiwuwa a kowane lokaci ana kama hare-hare da saura mu mu tsaya mu shimfiɗa hannu, bai yiwuwa. Faranshi tana da interest da yawa a nan a cikin Afirka. Faranshi in muka tashi koranta daga Afirka, wallahi bai da wani wahala. Tunda ba za mu tsaya ba, kullum suna kirkiro 'yan ta'adda suna turo mu, kuma suna da sojoji a cikin ƙasashen mu makwabta. Ba yiwuwa. Faranshi sai ta tashi daga aiki a Afirka insha Allah. Duk wani sojoji da suke ka sai mun tona asiri, mun gwada ma 'yan ƙasashen nan su gane su da kansu sai sun kori Faranshi in suna so mu zamana lafiya. Najeriya, Faranshi zamanta baya ka muku alheri. Amurka zamanta bai kawo muku alheri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantse muku da Qur'ani. In kuma kun ce eh, to ku je ku zamana da su. Benin, base française wannan wallahi ba za ta taɓa kawo muku alheri ba. Eh, il faut les chasser. Donc pareil que pour la Côte d'Ivoire. 'Yan Côte d'Ivoire kuma ku tashi. Alassane Ouattara sun sai da rayuwarsu ga Macron. Tinubu ya sai da rayuwar shi ga Amurka saboda bawan su ne, suna da case kin shi. In ya kangare musu za su iya kamo shi kamar Maduro. Al'amari a hannun ku ke 'yan Najeriya, ku ce a'a babu ruwan ku, waye an hana zanga-zanga, malamai waye sun ba ku fatawa. To Allah sa mu dace. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasashenmu na Afirka. Allah kare shugaban ƙasar mu General Darme Abdulrahman Tiani a game da wannan jajircewa da yi na neman incin kanmu, na neman incin kan 'yan ƙasashen Afirka su san ciwon kansu. Saboda a jiya nasihar da yi duka da 'yan makwabtanmu ya ja hankalin Najeriya. Ya ce na yi, na ja hankalinsu, na gaya musu, na gaya musu a tsaye, na gaya musu a zamana, to ya zan yi? Ya sabke na shi. Mu 'yan gwagwarmaya mun sabke namu. Don haka shawara ta rage ga 'yan Najeriya. Amma Nigeria is no more a sovereign country, I'm telling you. Wallahi yanzu kun ga abin da ya samu Kwankwaso ko? Na gaya muku malamanku da dama ana cewa za a sa waɗansu list kin 'yan ta'adda. Wannan fashin baki da nake, 'yan Najeriya ku watsa shi, diya bu san abin da ke faruwa ba ina gani fa. 'Yan malamanku, malumai da dama ana so a sa su 'yan ta'adda a nan Amurka. Akwai senator masu izgilanci irin su Ted Cruz da wannan Secretary of State kin wannan Marco Rubio kin wannan. Ana zance ku da dama. Kuma 'yan Kirista na Najeriya suna zawa nan suna lobbying.
Duka na sani. Yanzu har shi sarkin musulmin naku ana nema shi ma a sa shi cikin ƙarƙashin wannan abubuwan. Akwai malamai wanda suke so su sa ciki. Kwankwaso shi wannan kun gani abin da suka mishi. Yanzu akwai da yawa daga cikin magabatan ku na arewa, arewa ce ake tarwatsawa a gama ku haɗa da Kirista yanzu, tunda yanzu da sunan raman gayya ne wai kuka yarda Donald Trump ya kawo muku sojoji 200 a Najeriya. Suna shirye-shiryen su kai muku drone base. Drone base wanda suka rasa a Niger shi suke so su kai muku. Kuma za su raba muku Najeriya in kuka zamna. Arewacin Najeriya kisa sai ya ƙara yawa fiye da yadda kuka sani a da. Ina gaya muku, shekaran jiya ko satin da ya wuce an ce an je wani masallaci ko me an kashe mutum ko 162. Tun da Amurka ta fara harbin wannan, ta fara bombarding kinku, kullun kisa ake a Najeriya. Ba kwa ganiya wani abu, wani babban al'amari iya tunkaro ku. Kuna nan kuna zamane, magabatan naku shiru, corrupted, malaman naku corrupted. To wallahi, wallahi, wallahi so uku nake gaya muku, in 'yan Najeriya ba ku tashi ba, to sai kun yi nadama. Ni dai na yi ta gayi, na sabki. Kafin Trump ya kawo muku hari, nace ga abin da za ku yi, ba ku yi ba. Nace zai kawo muku hari, ya kawo muku. Nace in ya kawo muku hari, kashe-kashe zai yi yawa. Kun gani ya fara. Na gayi haka, ku diba fashin bakin da na yi. Na san sharrin Amurka, siyasar Amurka, na san abin da ke faruwa. Actors na nan Amurka, Congress kinsu, na san da yawa, na san abin da ke faruwa. Ina gaya muku, 'yan Kirista suna lobbying, 'yan Biafra suna nan ana ƙara ƙarfafa su, suna da Bank of Biafra, suna nan suna da big organization, suna da big lobby here in America. So you gotta be very careful. To Najeriya tana gab da a raba ta, kuma waye zai sha wuya? Arewa. A matsayina na ɗan Afirka, ba na son rabuwan kan Najeriya, ba na son Kirista da Musulmi su yi faɗa, ba na son ƙabilanci. Ina son kowa ya haɗa kai da Kirista da Musulmi. Najeriya ta ku ce. In Kirista suka wahala, kuma Musulmin za ku ji wuya. In Musulmi suka wahala, wannan gaba da wani zancen wane kaza, kowa je aƙida shi, ba yau ba ne ta gai. Wajibi ne Musulmi da Kirista ku haɗa kanku don ku yaƙi Donald Trump. Wajibi ne Musulmi da Kirista ku haɗa kanku a Najeriya don ku yi saving kin ƙasar ku. Amma wallahi suna nan suna yunƙurin su yi dividing kin country kinku, su yi dividing kin ƙasar ku don ku tashi da kanku. Mutanen nan suna so su zo su raba ku. In ba ku yi ba wani abu, kuka zamana kuna Kirista waye, Musulmi arne wane ne, kaza kaza, faɗa na aƙida, to wallahi Allah ina muku tsoron abin da zai iya je zo. Na sabke nawa, Allah ya kare Najeriya. Duk da haka muna sa Najeriya cikin addu'a, Allah sa su gane kuma Allah kare su. Amma Allah ce sai ka tashi zan taya ka. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai ka yi riko da sababi. Mu Nijar ba yanzu mun riƙe da sababi ba. Ta muka kawai haka za mu kori Faranshi mu zauna lafiya. Yanzu ta muka kawai haka za mu shimfiɗar da hannu mu ce kawai shikenan, a bari mu je mu shiga masallaci mu ta addu'a, ba za mu ɗauki matakai ba. Yaƙi na midiya, yaƙi na bisa kan fage, yaƙi na kaza, sayan makamai, kaza kaza. Ai ba mu dogara kawai da alƙunutu ba. Duk hanyar da ya kamata mu bi na yaƙar Faranshi za mu bi. Za mu yi addu'a, za mu sayi makamai, za mu musu yaƙi na yanar gizo. Duk abin da ya kama mu ma Faranshi za mu mata. Ai a yanzu ma da General Ibro ya magana, ai su ma ni general kinsu ya fito na Faranshi. Ya ce a su ils n'envisagent pas de faire la guerre en Afrique. Waye ƙarya ce. Ils ont déjà commencé la guerre. Ah, they started already. Ah, yaƙi ba tuni sun fara mu ba. Yau suke mu yaƙi. To yanzu on va en finir. Yanzu za a yi ta ta ƙare ne da mu da Faranshi. Wallahi sun matala in sun ce da gaske za su kai yaƙin, wallahi su kawo. Da dai mu zamana a ƙarƙashin kaskanci na Faranshi, wallahi gara a ce Niger a yau babu ita da mu zama a ƙarƙashin kaskanci. Wannan jagorori da aka kamu, jagorori ne wanda sun rantse ne sun sai da rayuwarsu. Ƴan gwagwarmaya irin mu mun sai da rayuwarmu. A Amurka nake wannan maganar. Ina tsoron Donald Trump ne? Ƴan Niger kin a nan wanda suke bara gurbi suke cewa za su je su gama da Trump ya kama ni. Trump ya isa ya mini abin da Allah bai mini ba. Trump kin mi? Ni ina tsoron wani Trump ne? Wallahi, wallahi, wallahi ban ni tsoron Trump. Miye Trump? Trump wannan kawai kamzan kamzan me ake cewa gashi da suna wannan dattin na banza wanda yake fitowa daga ƙasa. Waye Trump? To haka shugaban ƙasa General Darmai ya ce, kai kana gani, ya ce ma ɗan jarida, ina da ruwan mai tsoro. Ina tsoron mutuwa zan yi wannan abin. General Tiani ya sai da rayuwar shi.
Tsoron mutuwa ke. General Ibro ya sai da rayuwar shi, General Modi ya sai da rayuwar shi. Wayannan duka wayannan namu sojojin sun sai da rayuwarsu. Latijawa ne duka, sun san rayuwar da suke yanzu. Ba wani abu ba ne, cikin jalala ne miki yara da jikoki ake ma. Amma 'yan Najeriya diya ba shi ba ne a kwakwalensu. To ku tashi. Nijar mun shiga yaƙi da Faranshi, amma ku ana na ana muku mulkin mallaka. Nijar tana nema ta fita daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Najeriya a tarihin ta ba taɓa ba accepting kin wani foreign country ya ka gashi da suna ya yi deployed kin military kin shi. Amma this time around with Tinubu, Nigeria is sold out in front of our own eyes. Amma 'yan Najeriya suna nan sun yi sugum, suna zamani za a raba ƙasarsu. To Allah kiyaye. To don haka, kamar yadda na ce muku, fashin baki in aka fara shi ba a san ina za a tsaya ba. To Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya ka kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. Niger, Nigeria, Allah ka mu kwanciyar hankali. Shugaban ƙasa General d'Armée Abdulrahman Tchiani, Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi. Wannan zaɓi ne na Allah da Allah ya kawo don ya cece mu. Mu Afirka ma gaba ɗaya kai, ba Niger ba. General d'Armée Abdulrahman Tchiani iya nan iya taimaka 'yan Najeriya, amma bisu ganewa. Iya taimaka 'yan Benin, bisu ganewa. Iya taimaka 'yan Cote d'Ivoire, bisu ganewa. Amma wataran za su gane. Muna fatan su gane. 'Yan Benin da 'yan Cote d'Ivoire, wannan 'yan ta'addar da suke kawowa da su da Faranshi suke wannan, za su koma zuwa gare su. Insha Allah za su koma gare su. Wannan su suke da hannu harin da aka kai mu. Shugaban kasa duka ya kawo hujjoji. Wanda yake cewa a waye hujja an kawo. Ya gayi inda suka haɗu da Macron, ya gayi kai inda Talon da shi da 'yan ta'adda suka haɗu, da wanda aka turo Macron ya turo zuwa ga Talon, da wanda aka tura zuwa ga Alassane Ouattara Macron ya turo, da haɗuwar da aka yi da 'yan ta'addan da shi Alassane Ouattara kin otal kin da ya tahi, da mutanen da ya tahi, da gurin da ya tahi, da lokacin. Shugaban ƙasa duka ya ba da. A tarihi a Afirka, shugaban ƙasa dai a samu irin General d'Armée Abdulrahman Tchiani da abin da ke cikin kwakwalwar shi, wanda kai ka ce kawai wannan abun wani abun wahayi ne ake mishi wallahi. To Allah ya kare shi, Allah maɗaukakin sarki ya mishi jagoranci. 'Yan Nijar duka gaba ɗaya da 'yan Najeriya ma, mu sa shugaban ƙasa General d'Armée Abdulrahman Tchiani addu'a. Wallahi iya tausaya ma 'yan Nijeriya, wallahi iya tausayin ku. Ku gane 'yan Najeriya, wannan yaƙin hadda saboda ku ake yin shi, saboda mu ba za mu yarda ba Najeriya ta lalace. In Najeriya ta lalace, Nijar ta lalace. Amma waɗansu Lakurawa da wani daga ina suke hutowa? Ba daga Najeriya ba kuka ba su sansani? Su Bello Turji ya faɗi duka irin abubuwan da aka tsara su Bello Turji da kuɗaɗen da aka ba su, duk guraren abubuwan da yake faruwa. Amma gwamnatin Najeriya wai sun rena wayan 'yan Najeriya, wai ba su sani ba da hannunsa a ciki. Amma ku zamana a yi ta kashe ku, haka kuka zaɓa ko? Eh, ku zamana. Murtala Asa da yau yake ce a kai shi kotu ya gwada. Gashi an gwada muku, gwamnatin ku ita ke kashe ku. Kun yarda ku tahi a yi ta siyasa. An sayo malamai cikin siyasa, an ba su kuɗi, babu ruwansu. A da suna kuka in sun ga ana zalunci, waye waye, kaza kaza, ga sunan. Allah ka sauƙi, Allah taimaka. Inna rabbaka labil mirsad. Allah iya jiran kowa a madakata. A wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Haka ne, duniya wallahi wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. To wallahi magabata, mu ji tsoron Allah. Magabata na Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah. Na rantsi, mutuwa za ku yi kamar ɗan lokaci ne. Ya ati bikumul mautu bagata, mutuwa tana zo muku a l'improviste bagatatan, baka yi aune ka ji ka a kabari ba. Halas, in khairin ka khair wa in sharrin ka shar. In ka alkhairi ka gan shi, in ka shari ka girba abinka. Allah ka raba mu da girbar shari. Allah ka sa mu ga alheri duniya da lahira. Allah ka kare Nijar da Najeriya, ka ba mu magabata na gari. Shugaban ƙasa General d'Armée Abdulrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafa shi. Allah maɗaukin sarki ka shiga tsakanin shi daga sharrin makiya na ciki da na waje. Jagororin mu baki gaba ɗaya, Allah ka ba su kariya. 'Yan CNSP, Allah ka haɗa kansu, ka haɗa kansu. Allah ka guje su da irin abu na hasada ko na baƙin ciki. Allah ka raba su da shi. 'Yan Nijar, Allah ka haɗa kansu. Waɗanda ma Allah suka ɓata daga cikin 'yan Nijar, Allah ka maido su ga hanya. Ka ba ƙasar mu kariya. Alfarmar wannan wata da zai shiga na Ramadan, Allah Ka kare ƙasashenmu duka na Niger, Najeriya, da har duka waɗannan inda ake kai 'yan ta'addal a ajiye. Allah ka shiryi waɗannan in masu shiryuwa ne, waɗanda suke so su kamu wannan gashi da suna tashin hankali a ƙasashenmu. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. To don haka zan dakata daga nan. Ina muna duka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu shiga wannan wata na Ramadan lahiya, ya sada mu da alkhairan da ke cikin watan Ramadan, sharrin da ke cikin shi Allah ya kare mu. Ina ga Ramadan ana sa ran za a fara ran Laraba ko ran gashi da suna ko Alhamis ko. To Allah ya gwada mu, Allah ya sa muna cikin masu rai, kuma Allah ya sa za mu rabauta a cikin watan. Allah ya kawo mu sauƙi a cikin al'amuranmu na waɗannan ƙasashe namu, ya kawo mu kwanciyar hankali. Wannan kisa da ta'addanci da ake, Allah kawo mu ƙarshen shi. Kisan bayin Allah da ake ba gaira ba ɗan dalili, Allah kawo mu ƙarshen shi. Azzalumai daga cikin shugabanni waɗanda suke cutar al'ummarsu, Allah maɗaukakin sarki, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ka mu maganin su domin a dakata da kisa da zub da jinin bayinka. Ba su ji ba su gani ba ya Allah. Allah karɓi addu'an nan, Allah karɓi wannan addu'a tamu. Muna roƙonka da sunayenka masu tsarki Allah, da duk wani abu Allah wanda kake kamna, Allah ka kawo mu mafuta a cikin wannan yaƙi da ake mumu. Wannan Faranshi da ta sayo mu gaba, ya Ubangiji Allah ka dammara ta da ita da duk wanda ke goya mata baya, na ciki da na waje. Allah ka walakanta su, Allah ka dammara su, Allah ka maida musu aniyarsu, Allah ka zamanar da Niger da Najeriya da duka sauran ƙasashenmu na Afirka lafiya. Azzalumai daga cikin gwamnatin Najeriya, Allah ka dammara su. Waɗanda suke da hannu a cikin kisan 'yan Najeriya, Allah ka walakanta su, Allah ka ɗaiɗaita su. Allah kai ka san duk inda suke. Ka kama Najeriya kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalin Niger shine kwanciyar hankalin Najeriya, kwanciyar hankalin Najeriya shine na Niger. Za mu ci gaba da addu'a insha Allah. Allah ka sa mu dace. Don haka Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka taimaki jagororinmu na CNSP, shugaban ƙasa Allah ka kare shi. Don haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure cikin abin da na faɗa tuntuɓe ne na harshe da ƙaramci na ilimi da shaiɗan. Don haka zan dakata daga nan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.